Na taɓa gaya muku shugaban ƙasa, da alamu wannan Christopher Musa nan da kuke ganin shi, shi ne zai iya zama mataimakin shugaban ƙasa. Shettima za a iya dropping ɗin shi. Mu magoya Atiku, da ajiye Shettima da kar a ajiye shi, mu mun san cewa in Allah da wannan karon lokacin Atiku ne, Atiku Emalokon, Atiku Lokon, insha Allah lokacin Atiku ne. Idan kuka lura, tun lokacin da aka cire Christopher Musa a matsayin Chief of Defense Staff, mutanen Najeriya suka yi ca, mutanen kudu, mutanen arewa suka nuna masa soyayya, har lokacin da aka zo aka ba shi Minister of Defense, mutanen Najeriya, arewaci, kudanci, duk sun nuna mishi soyayya. To wannan soyayyan da aka nuna mishi, shugaban ƙasa yana so ya capitalize a wannan soyayya, ya yi rewarding ɗin shi ko kuma ya yi rewarding American government. Dama abin da suke nema, sun ce ba za su yi supporting ko su goyi bayan ticketing Muslim Muslim ticket any longer ba. Sun ce one of their agreement, shari'a Muslim Muslim ticket, sai an yi dropping nashi kafin su yi supporting wannan government ɗin. If not, za su yi destabilize government ɗin, za su rushe wannan gwamnati. So alamu ya nuna cewa wannan Christopher Musa da kuke ganin shi, idan kun ga ya fara behaving kamar ɗan arewacin Najeriya, jumper, hula, za ka ga yana sa jumper da hula, you understand? Kuma the truth of the matter shine Christopher Musa mutumin kirki ne, yana da mutunci, yana da daraja, kuma mutum ne mai yana da true, yana da humble, yana da sauƙin kai, bai da girman kai, kuma mutane suna son shi. Amma despite that, idan Bola Ahmed Tinubu ya ɗauke shi, ina tabbatar maka cewa kafin 12 jam'iyyar APC za ta faɗi a zaɓe. Ko ya ɗauke shi ko bai ɗauke shi ba, wannan karon Bola Ahmed Tinubu zai faɗi a zaɓe. Shi ne kawai abin da muka fahimta. Amma alamu ya nuna cewa Christopher Musa, kamar da wasa, za ku ga an ɗauke shi a matsayin vice president. Ni nake gaya muku, Christopher Musa nan da kuke ganin shi, duk alamu ya nuna cewa Christopher Musa shi za a ɗauka a matsayin vice. Ban ce alamu muka ce, muna prediction ne, predictions ake yi, amma ba a tabbatar cewa ko za a ɗauke shi ko ba za a ɗauke shi ba. Amma alamu dai ya nuna cewa za a yi dropping ɗin wannan Shettima a ɗauki wannan. You understand? Mu dai ba abin da ya shafe mu. Abin da Peter Obi, alhamdulillah, Peter Obi zai shiga jam'iyyar, officially zai shiga jam'iyyar ADC. Muna tunanin cewa January zai shiga jam'iyyar ADC officially, zai je yanki kati a matsayin shi na ɗan jam'iyyar ADC. You understand? Kuma muna tunanin akwai gwamnonin da muke tunanin za su jona mu insha Allah. Za ku sha mamakin gwamnoni guda biyu daga arewacin Najeriya, insha Allah za su jona tafiyan ADC insha Allah.